Wato jama'a, an samu tashin bama-bamai a Bandar Abbas, Bandar Abbas wacce take bakin bodan kogin Fasha ta ƙasar Iran a yanzu yanzun nan. Wato an yi amfani da wata tanka, wata kwantina wanda aka saka wani bom wanda ya fito daga bakin ruwa, bakin boda kenan. Bayan ya shigo cikin Bandar Abbas a daidai checking point, ko kuma ce a daidai kusa da refinery ta mai, ya tashi. Bayan ya tashi, sai kuma wannan matatar man ita ma ta karɓa. Wannan dai zamu iya cewa abin kunya ne daga ƙasar Yahudu, ko kuma ce daga ƙasar America, a ce kun kasa kai hari ta sama. Duk wani target ɗinku yadda za ku yunkura ku yi amfani da bama-bamai, ku yi amfani da duk wani makami wanda kuke ji da shi ku kai hari ta sama, abin ya gagara. Duk lokacin da kuka yunkura, sai an hango shi, kuma sai an muku gargaɗin cewa ku koma. In kuma kuka sake kuka yi tafiyar kilomita kaza kuka doso gurin, to za a harbo wannan jirgin. Hakan zai sa ku tsorata ku koma. To yanzu dai cikin ikon Allah sun yi amfani da wata kwantina suka saka wani bom mai ƙarfi wanda ya asarar rasa rayukan yan uwa wanda suka yi shahada sama da kusan mutum 200 kenan, wanda tashin bama-baman ɗin guda ɗaya ne, amma kuma ya haifar da kusan guda biyu. Za a iya cewa matatar mai ta kama dalilin fashewar wannan abun. To wannan abun kunya ne daga ƙasar American da kuma ƙasar Yahudu. Duk da cewa Iran ta fi ƙarfinsu, amma kuma Iran tana da yaranta ƙanana wacce ta sa yara ƙanana wacce ta sa suke amfani da makamai, suke zuwa suke keta sararin samaniyar ƙasar Amir, ƙasar Yahudu, ƙasar da duk duniya ake tsoronta, ƙasar da duk duniya ake ganin cewa ta fi kowace ƙasa tsaro, ita ce ƙasar mamaya. Amma duk da haka yara 'yan ƙanana, ƙungiyoyi ba ƙasa ba, suna keta alfarmarku ta sararin samaniyar ku, suna tarwatsa wannan ƙasashen, ƙasar da ake gani babu kamarta. Amma a yau ku kun gagara ku kai hari ta sama, ku yi amfani da jiragen ku da kuke ji da su, wadda ta kai makura, wadda kuke ji da su, ku yi amfani ku keta sararin samaniyar ƙasar Iran ku kasa. Sai dai ku yi amfani da irin yaudara da kuka saba. Ku yi amfani da wasu daga cikin gida su je su kai bom kamar yadda kuke yi mana a arewa, ku su kai bom su tada. Amma dai ku ya ƙarfin ku, duk ƙarfin da Allah ya muku da irin zubin makaman da Allah ya muku, ba ku isa ku keta sararin samaniyar ta ba. Wannan kaɗai abun kunya ne. Kuma muna kira ga yan uwa kar wannan abin ya tashi hankalinsu. Za a iya cewa irin wannan abin sun yi shi kusan sau biyu ma. An yi, an kashe shugaban ƙasar, an kashe shugaban Hamas, kuma sun yi wannan karo na biyu. Duk da dai Iran tana ɗaukan kyakkyawan mataki daga lokacin irin wannan abin ya faru, kuma muna sa ran insha Allah za a ɗauki babban mataki. Idan ba ku manta ba, Iran tana zagaye da bododi, kuma akwai waɗanda za su yi kutse, kuma kun san yau da gobe za a yi amfani da waɗanda ba sa kishin ƙasa, kuma 'yan ƙasa a yi amfani da su. Amma dai a zo ta sararin samaniya ko a shigo ta ƙasa, wallahi ba su isa ba. Sai dai irin wannan yaudarar da suke wa duniyar musulunci suke haɗawa, kuma haɗawan ma su yi shi a Iran ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai su san yadda za su yi su shigo da shi kuma su wannan ɗin shi, amma dai su keta kamar yadda dakarun musulunci na Yemen suke keta sararin samaniyar ƙasar Yahudu a kullum, sai sun keta sun kai hari, duk da suna ɓoyewa, suna iban gawakinsu. Wannan abin takaici ne a gurinsu, ƙasar da ake ganin tafi kowace ƙasa. To yau dai sun samu nasarar kai hari, ko kuma ce sun yi amfani da ta'addanci sun kai akan wata babban kwantina a Bandar Abbas kenan. Kar ku manta ba fa a ba kuma garin nan yana bakin bodar Fasha ne, kuma ya tashi ne a daidai wajen wani checking point da ake checking point, wanda ya yi tsalle ya faɗa kan wata refinery inda ake tonon mai. Kuma insha Allah muna sa ran za a yi kyakkyawan bincike, za a yi kyakkyawan duba, kuma za a sake sa tsaro da kuma sa tsaro, duk da dai tana yi kuma ana kamawa. Irin wannan din yana faruwa, za a daƙile ba tare da an gaya duniya ba. Da yake kun san Iran ita ƙasa ce wadda ba ta fitowa ta ce ta yi ko kuma gashi ta kama. Wani abubuwan ma sai ta yi so 10 ko so 100 ma sannan ta fito da shi so ɗaya. A kullum tana kama irin wannan abubuwan bila adadin, amma ba ta sanarwa. Sai yanzu ne Allah ya sa suka samu nasarar kai guda ɗaya, banda na sama kuma. Saboda haka a ci gaba da yi wa jamhuriyar musulunci addu'a. Jamhuriyar musulunci, ko kana so ko baka so, ko za ka mutu, a yanzu babu wata ƙasa da ta tsaya wa addinin musulunci sama da jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran. Babu ita. In kuma akai ta ka fito ka faɗa wacce ta tsaya wa addinin musulunci kuma take yaƙi akan addinin musulunci, to ku tsaya mata a addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta. Su kuma wannan ƙananan munafukan da ƙananan Yahudawan azzaluman duniya da kafiran duniya da suka sata a gaba, Ubangiji Allah ya sa sai dai ido. Kuma muna tunanin cewa dalilin wannan harin, insha Allah muna tunanin cewa hari na uku zai biyo baya a ƙasar Yahudu. A ci gaba da addu'a, jama'a. Wato jama'a, faɗa yana ci gaba tsakanin India da Pakistan.
A ɗazu-ɗazun nan India ta kai wani ƙazamin hari a babban airport ɗin Pakistan, kuma ya yi ɓarna sosai a lokacin da matafiya suke ƙoƙarin tafiya. Wato ta kai wani ƙazamin hari wannan gurin wanda da kyar aka samu aka ceto wasu mutanen, wasu kuma mutanen hatsarin ya riƙa da su. India bata tsaya nan ba, ta kai hari a bakin boda har ta samu kashe mujahidai ko kuma ta kashe sojojin Pakistan har guda 10 a wannan yankin. Duk da inda Pakistan tana ta ƙoƙarin kare wasu hare-haren kuma tana ta ƙoƙarin baza ƙarfinta da kuma mai da martani a sauran garuruwan da India take ta zo ta jibge makamanta, wanda za a iya cewa dukkansu dai suna da ƙarfin makamai da kuma ƙarfin faɗa aji da kuma ƙarfin sojoji, wanda a yanzu dai abin ya wuce tunanin mai tunani. An samu wani babban wani ɗan jaridan su wanda ya fito ya yi bayani kuma ya ja wa duniya hankali akan halin da duniya za ta shiga da kuma halin da ƙasashen duka biyu za su shiga, inda ya fito ya tabbatar da cewa in har ƙasar American da ƙasar India da ƙasar American suna ganin cewa wannan faɗan da suka haɗa kamar shine zai kawo nasara ko kuma zai kawo daƙile irin yunkurin da suke da kuma wayarwa duniya kai da kuma wayarwa al'umma su kai da kuma ƙoƙarin haɗin kan 'yan uwa musulmi, hakan ne zai jawo musu matsala. To fa lokaci yayi su ma da za su karɓi yankin su na Kashmir, kuma da yanda za su kwato wannan yankin na Kashmir da kuma yanda za su ceto 'yan uwansu musulmai akan irin cin zarafin da India take yi wa wannan 'yan uwa na musulmai waɗanda suke wannan gurin. Kuma ba za su tsaya ba, za su ci gaba da kare kansu da kuma mai da martani, wanda duk dai da haka dai hakan ya biyo ba irin hare-haren da suke ta kaiwa tsakaninsu. Saboda haka za a iya cewa dai yanzu abin ya yi tsami sosai, kuma India muna tunanin cewa insha Allah ba za ta iya wannan faɗan ba, saboda duk yanda take ganin cewa tana da jigajigai a bayanta, to ita ma fa Pakistan tana da jigajigai a bayanta irin su Iran da kuma su China da kuma su Rasha, wanda za a iya cewa dai nafsin irin abin da yake faruwa a nan Gabas Tsakiya shine yake ƙoƙarin faruwa a can, inda kowa zai baje ƙarfinsa kuma kowa zai baje ƙarfin makamansa. A yanzu dai India ta shiga tarkon da muna tunanin cewa insha Allah ƙarshen ta ne ya zo na irin azzaluntar musulmai da take a ƙasarta da kuma irin mulkin kama karya take nuna wa al'ummar musulmai, wanda za a iya cewa daman irin wannan abubuwan ake ta buƙatan ya faru ko kuma ake suke so ya faru, kuma insha Allah ba za ta samu nasara ba, tunda ana tunanin cewa ta cinye gida, tana so ta fito waje ta nuna ƙarfinta da irin zaluncin da take wa uwa musulmai, za ta zo ta yi shi a Pakistan, ƙasar da take ƙasar musulmai ce gabaki ɗaya, wanda suka ce ba za su bari ba kuma za su kare kansu kuma za su kutsa su shiga domin ceto 'yan uwansu musulmai waɗanda suke Indiya. Saboda haka jama'a, ƙasar Pakistan addu'a, Ubangiji Allah ya bata nasara, Allah ya sa ta kai Indiya ƙasa, in kuma wanda zai shiryu ne, Ubangiji Allah ya shirya tsakaninsu. Ƙasar China dai tana nan ta kafa ta tsare, tana nan tana ta ƙoƙarin duk wani yunƙuri da kuma keta alfarma da kuma keta yarjejeniya na yadda take ganin cewa ita tana da ƙarfi ko kuma wasu abubuwa sun biyo ta ƙasarta na yunƙurin da za ta azabtar da su da yunwa ko kuma da abubuwa ta yadda ta saba. Ta ce ita ma ba za ta bari ba, za ta ɗauki mataki a kai. Saboda haka a ci gaba da yi wa Pakistan.